Turƙashi, zazzafan martanin Ganduje a kan rushe-rushen da Abba Kabir Yusuf ke yi a jihar Kano, inda yake cewa shege ka fasa, ma ga abin da za ka yi. Masu sauraronmu, sai ku gyara zama ku kuma biyo ma zuwa ƙarshen wannan shirin, domin mu kunna muku bidiyon ku ji abin da Ganduje yake cewa. Kada ku manta, idan wannan ya kasance shine zuwanku na farko wannan channel ɗin, da ku yi haƙuri ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa, domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Tsohon gwamnan jihar Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje, ya fito ya yi zazzafan martani akan sabuwar gwamnati ta Abba Kabir Yusuf, inda a cikin abin da yake faɗa aka ji yana cewa shege ka fasa, ma ga abin da za ku iya. Burinku ku ga na talauce, sai dai kuma na fi ƙarfin nan. Kaɗan daga cikin abin da Ganduje ya ce. Sai dai kuma bayan ya gama faɗin wannan abu, a yanzu yanzu dai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga rikicin da babu ruwansa, domin kuwa shi ma dai ya mayar da martani, inda yake cewa ɓarawon banza, sai mun kore ka a jihar Kano, ko ka so ko kar ka so. Haƙiƙa matasa dai sun fusata, sun ɗau zafi akan abin da Ganduje ya yi wa Abba Kabir Yusuf. Haka ma kuma magoya bayan jam'iyyar APC su ma dai sun fusata, sun ɗau zafi, inda suke cewa sai mun kori Abba Kabir daga jihar Kano. Sai dai kuma hukumar DSS ta bayyana wa jama'a kan cewa ta tabbata sabon gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, tare da Ganduje za su bar jihar Kano kenan ba don suna so ba, sakamakon irin rikicin da yake faruwa a tsakaninsu. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.